Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Dr. Muhriz. A shirin da ya gabata, mun tsaya babi na 24 wajen da suna ta kuka babu mai lallashin wani. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim.
Tsawon minti 10 suna kukan kafin Aisha ta tsagaita da nata. Ta raba jikinta da na Nana, ta riƙo hannunta ta ce, "Nana, labarin kina da matuƙar ban tausayi, amma yadda yake aibata kanki labarin bai kai muninsa ba. Kowane ɗan adam da tasa kattar, ke wannan ita ce taki, addu'a za ki riƙa yi Allah ya baki ikon cinyewa. Insha Allahu komai zai zo ya wuce kamar ba a yi ba." Kukan ya tsagaita tana ta ɗaga kai. Ta ce, "Ta ya zan wanke kaina wurin Anta Sakina ta fahimci ban ci amanar ta ba?" "Ki kwantar da hankalinki, yanzu ki bari ki samu lafiya." Ta ɗaga kanta. Ti ta haɗa mata mai kauri ta bata ta sha, da kyar ta shigo ta bata magunguna. ‘Yan gidansu Aisha sun zo su duba Nana, mahaifiyar Aisha na ta janta a jiki. Sakina tun fitar Dr. Muhriz ta koma ta yi kwanciyarta, sai safe ta shirya zuwa gidansu. Ko kallon ɗakin Nana bai ishe ta ba, haushinta take ji sosai a ranta. Wanda kaso 90 kishi ne. "Momi, ina tunanin sanar da Momi Hadiza abin da ke faruwa," cewar Sakina. "Kin riga ni furtawa, abin da ke raina kenan, ita za ta ɗauki mataki sosai a kansa. Mu kuma mu ji da 'yar iskar can," Sakina ta amsa da to. Wayarta ta ɗauko, bugu ɗaya ta ɗauka. "Yanzu nake shirin kiranki, ina wuni, lafiya, kina aikin mai har Muhriz zai fara soyayya da 'yar aikinki?" "Momi, ni ma wallahi ban sani ba, sakacinki ne, amma har yaushe mijinka zai so 'yar aiki? 'Yar aiki ma irin Nana da ba kowa ba, kin bani kunya wallahi, kin rako mata kawai. Amma san baki da kula, baki iya tattalin miji ba, rashin kulawarki har ta sa ya soma kula 'yar aiki. Amma yaushe?" Ta kashe wayar tana jan tsaki. Maganganun Mama Hadiza sun matakar ɓata ran Sakina, banda soyayyar da take wa Muhriz da tana jin yau za ta haƙura da zaman gidansa.
"Lafiya dai?" Mama Hinda ta faɗa. Ta san komai ku kuma wai laifi na take gani.
"Ai dole ta ga laifinki mana, kin ɗauki katuwar budurwa kin je da ita gidanki. Kin sake mata komai na gidanki, ai dole ta ƙwace miki miji." Sakina kwalla ta ji sun cika mata ido na nadamar sakarwa na komai na gidanta da tsantsar kishin da ke cinta.
"Ba kuka za ki tsaya yi ba, ki tashi maza ki je ki kore ta, ta bar miki gida." Momi Hinda ta faɗa cikin tsananin ɓacin rai.
Sakina cikin zafin rai ta miƙe, Saudat ta ce za ta bi ta. Momi Hinda ta ce, "Gara aiki bi ta ku ci mata uwa, kar ku raga mata wallahi." Saudat ta bi bayan Sakina. Har sun kai ƙofa suka je muryar Momi Hindu, "Ku jira da mu je tare, sai na nuna mata ainihin kalata yau." Ba inda basu duba a gidan ba, ba ta nan. Ta gudu tsinanniya, cewar Saudat. "Ai shi kenan an huta," cewar Momi Hindu. Sakina shiru ta yi tana jin takaicin rashin ganin Nana ta sauke mata ruwan bala'i. Momi Hindu da Saudat tana fama kumfar baki. Nana kwanan ta biyu a asibitin bata saka Dr. Muhriz a ido ba. Sosai take jin kewarsa a tare da ita, ga son sa da kullum ke cin zuciyarta. Ta san ko shakka babu ya rufe da babanta, ba zai taɓa aurenta ba. Ta ji daɗin hakan don Anta Sakina, yayin da ɓangare ɗaya na zuciyarta ke cikin tsananin damuwa na rashinsa. Aisha da 'yan gidansu ke ɗawainiya da ita a asibitin, su suka zame mata dangi. Momi Hindu ke ta faman zirga-zirga ɗakinta tana tunanin yadda za ta ɓullo wa al'amarin. Ta yi alwashin ba zai taɓa auren 'yar aiki ba, ita Hajiya Hadiza yaronta zai auri 'yar aiki har abada wallahi. Ba zai taɓa ja mata abin kunya da faɗe a gari ba, ya ja mata raini cikin ƙawayenta. Murmushin gefen baki ta yi ganin ta samu bakin zaren. Kamar damuwarsa na rashin Nana kullum ƙaruwa take, soyayyar tana ƙaruwa a zuciyarsa. Yana jin tamkar ya zoci wurin aiki, kowa ya rasa gane kansa.
Yanzu har ta kai ko ina ya samu rubuta sunanta yake, takardunsa na ofis duk ya zane da sunanta, tamkar wanda aka yi masa sihirin santa. Zaman ɗakin ya ishe ni wallahi, ko za ki kama min maɗan zagaya kafin su zo ƙara samun drip, cewar Nana. Gaskiya ya kamata ki zagaya, za ki fi jin ƙarfin jikinki, Aisha ta faɗa. Ta kama mata ta saka hijab da takalmi suka fito harabar asibitin suna zagayawa suna hira. Wancan ai ita ce yarinyar da Hajiya ta ce na saka ido idan na ganta tare da oga na faɗa mata. Direban Muhriz ya faɗa yana kama baki, nan take ya ɗauki waya ya danna kiran Mama Hadiza ya faɗa mata. A shari'a ta danna ta ce ga ta nan zuwa. Nana suna koma ɗakin nurse ta zo ta saka mata drip na ranar. Cikin minti 5 bacci ya ɗauke ta, Aisha na gefenta tana taɓa waya. Dr. Muhriz na zaune ofis ɗinsa shiru, tunanin na fal a ransa. Yana jin tsananin haushinta na rayuwar da ta jefa kanta. Kowane ɗaki na asibitin yana ɗauke da na'ura kyamara da sauran sassan asibitin. An yi haka ne saboda tsaro. Lokuta da dama yana zama ya kalli me ke faruwa a asibitin. Yau ma zaman kaɗaicin ya sa ya kunna har ya zo kan ɗakin da Nana take, tamkar zai wuce ya tsaya yana kalla. Labarin da ya ji ta soma ba Aisha ya maida dukkan hankalinsa yana saurare. Cikin bacci ta jiyo muryar Mama Hadiza, ke har kin yi matsayin zama a asibitin nan? Ta kalli nurse da ke gefe, maza cire mata drip ɗin nan, jiki na rawa ta cire. Ruwa ba su an kwando ba ne, haka bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, yadda kika san nisan sama da ƙasa aka Muhriz ya miki nisa. Banda kwaɗayi irin na karuwa, ina ke ina Muhriz. Wallahi wallahi ko sunan Muhriz na ƙara ji a bakinki sai kin gwammace baki zo duniya ba. Tsalakan matsiyaciya mara tushe irinki, ɗana zai aura mara tushe. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, ko bayan raina Muhriz ba zai aure ki ba. Nana tuni ta jike sharkaf da hawaye, Aisha ma hawayen tausayin Nana take. Kayan da ke ɗakin ta soma wurgi da su waje, kana ta fisgo Nana da ƙarfi ta wurga ta waje. Yadda kika bar ɗakin nan haka kin bar rayuwar Muhriz har abada, ko sunan sa kar ki ƙara furtawa, dangin tsiya. Ko ta kan kayan ba su bi ba, Aisha ta ja hannunta suka fice asibitin suna kuka. Dr. Muhriz hawaye ne kan fuskarsa na tausayin labarin Nana. Sabuwar ƙaunarta da tausayinta ya ji sun lallaɓe sa lokaci ɗaya. Hankin da ke gefensa ya ɗauka ya share hawayensa. Na yi alwashin auren kinana, zan baki dukkan gatan da kika rasa, zan ɗaga darajarki, zan zame miki uwa uba da danki, ya karasa yana miƙewa zuwa ɗakin. Turi sai ganin Momi tsaye bakin ƙofar ɗakin, munkon kallo ta watsa masa ta ce, sakare mara tunani, to na kore ta. Kai ma daga yau ba kai ba ita, kuma wallahi in dai ina numfashi a doron ƙasa ba za ka taɓa aurenta ba. Bai taɓa jin haushi irin na yau ba na Momi. Ban taɓa jin tamkar ya canza uwa irin na yau ba. Bai taɓa jin ya tsani irin rayuwar da ya taso irin yau ba. Har suka isa gidansa Aisha, Nana kuka take yi. Aisha ta sanar da mamansa abin da ya faru, ta daɗe tana mamakin hali irin na Mama Hadiza. Kuma ta yi alƙawarin zamewa Nana uwa, ta lallashe ta tare da faɗa mata kalamai masu kwantar da hankali. Nana ta so komawa gidansu ko da ko kullun ɗibar naman jikinta za su riƙa yi suna soyawa. Maman Aisha ce ta hana ta da nuna mata fushinta, ganin haka ya sa ta amincewa da zama gidan. Nana, lokaci yayi da zaki yi wa kanki faɗa ki manta komai ki ci gaba da rayuwarki. Ki yi ƙoƙarin yaki da zuciyarki har ki cire soyayyar da yake wa Dr. Muhriz ko don cin mutuncin da mahaifiyarsa ta miki. Ba na so ki aure sa, cewar Aisha, insha Allah zan yi ƙoƙari. Nana a ranta ta ƙudiri aniyar nisa da Muhriz, Sakina da duk wani abu da ya dangance su. Duk da cewar ta so wanke kanta wurin Sakina, amma ta san hakan ba abu mai yiwuwa ba ne. Dr. Muhriz daren ranar bai rintsa ba, kwana ya juyi yana tunanin ina zai ga Nana.
Bai taɓa tsintar kansa a damuwa irin ta yau ba, bai san haka zafi da raɗaɗin so yake ba sai yau. Ya yarda ƙauna da so daga Ubangiji ne, da shi ya saka masa ƙaunar Nana ba tare da ya sani ko ya shirya ba. Miƙewa ya yi ya ɗauro alwala ya soma gabatar da nafilfili. Ta gefen Nana, ita ma hakan ce, ta kasance tunani da soyayyar Dr. Muhriz ta hana zuciyarta sakat. Ta rasa wace irin ƙauna take masa, ta yarda ƙauna ce daga Ubangiji wacce ba ta da iko a kanta. Daren ranar ta ƙarar da shi wurin kai kukanta ga Ubangiji. Mama Hadiza washe gari tun da ƙarfe 11 na safe ta shirya zuwa gidan Hajiya Nuratu. A falo ta tarar da ita tana breakfast. Hajiya Hadiza, ke ce da safiya haka? Cewar Hajiya Nuratu da mamaki. Allah ya sa lafiya, lafiyar dai ta kawo ni. To alhamdulillah. Bayan ta zauna ta natsa ta numfasa ta ce, dama kan maganar da kika min akan Muhriz ya aure Salma, na yi tunani kuma na yanke shawarar ya aure ta. Cike da farin ciki Hajiya Nura da ta ce, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Amin, amma ba na sa ɗauki lokaci a cikin satin nan. To shikenan, ai a shirye miki, duk da cewar ya masa sauri. Ta amsa ne idan gudun kada ya subace musu. Mama Hadiza a ranta ta gwammace ya auri Salma akan ya auro mata Nana. Sakina kwata-kwata ta rasa gane kan Muhriz, ya canza mata sosai, ba ta ganin walwalarsa ko kaɗan. Wanda hakan ke ƙara jefa ta a damuwa, duk iya ƙoƙarinta na shawo kansa abin ya ci tara. Nana ta fawwala wa Allah komai, ta ci gaba da zuwa makaranta, sai dai ta koma saka niƙab, ba kowa ke gane ta ba. Sam ba ta son kowa daga danginsu Sakina ko Muhriz wani ya ganta. Muhriz ya sa ana neman masa ita, ya kuma yi alƙawari mai tsoka ga duk wanda ya ganta. Sosai ya rage aiki a asibiti, ya zama su kansu ma'aikatan mamakin canzawarsa suke tare da hasashen mai ke damunsa. Nana tana jin daɗin zaman gidansu Aisha, sun sake mata sosai, babu wani bambanci. Aisha ita ce babba, ƙannanta uku, biyu maza ɗaya mace, macen ita ce karama, kullum tana nan manne da Nana. Tasu ta zo ɗaya, mahaifinsu shi ma yana sake mata sosai. Sai ta ji ta samu natsuwa da sakewa fiye da gidan Sakina. Duk daren tare suke zama gaba ɗaya a falon gidan sai hira, takan tsinci kanta a nishaɗi mara misaltuwa. Ashe haka ake ji idan an haɗa a dangi ana hira, ta rasa wannan matsayi sai a yau gidan su Aisha. Tun tashinta a ko'ina ware ta ake yi. Saɓanin gidansu Aisha, tana jin ƙaunarsu a ranta yadda lokaci ɗaya suka zama mata dangi. Hajiya Nuratu ta dage sosai wurin shirye-shiryen bikin Salma, ta manta dangantakar da ke tsakaninsu da Momi Hindu. Burinta ‘yarta ita ma ta shiga daga ciki ta yi waje da Sakina, ya zama ita kaɗai za ta fantama. Mama Hadiza bata sanar da Muhriz komai ba, ta yanke shawarar sai ranar ɗaurin aure. Yau saura kwana 3 a ɗaura aure, Mama Hadiza ta soma rabon invitation ta aika a kai har gidan su Sakina. Me zan gani, Muhriz zai auri Salma ‘yar wurin Hajiya Nuratu? Ta faɗa tana miƙewa tsaye, mamaki da tsoron Allah ne ya cika ta lokaci ɗaya. Tabbas amana da yarda ta yi ƙaranci a wannan zamanin. Ba zan ce komai ba, Allah zai yi hukuncinsa, ta koma ta zauna tana jinjina al'amarin. Muhriz yanzu baya jimawa asibiti, yau ma ana gama la'asar ya fito zuwa gida. Daidai shiga mota ya ji sallamar abokinsa Bukar, ango ango, da mamaki yake binsa da kallo. Aurenka duka duka yaushe kai har zaka ƙara na biyu? Ban gane ba. Zaka gane ni. Ka dai cika haɗama wallahi, me zaka yi da mata biyu? Wai ni na ce maka aure zan yi, wasan yara zaka yi shine har da turo mana aibi? Aibi kuma yaushe? Ganin kamar raina masa hankali yake ya ce ba ni minti ɗaya, wurin motar sai je ya ɗauko aibi ya basa. Ya karɓa ya duba, sunansa ne tabbas a jiki da wata da bai san wace ce ba. Lalle momi ta wuce saninsa, a kullum abubuwan ta gaba suke yi. Aibin kawai ya mika masa bai ce komai ba. Ya shige motar sai ya ja gidansa ya fara sake-sake kala-kala a ranta.
Baya jin wannan karan zai yarda da auren. Karan farko yayi ne a lokacin da bai san su ba, ba shi da waccan yake ƙauna, banda yanzu da zuciyarsa ta yi nisa a soyayyar Nana. Ba zai taɓa yarda ya auri wata ba sai ita. Sakina ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, jin cewa zai auri Salma. Ba wanda ya shirya wannan ta san sai Mama Hadiza, gaba ɗaya nadamar auren Muhuris take. Tun aurensa bata tsanci komai ba sai bakin ciki, ƙarfin san da take masa yasa take jure zamanta, da tuni ta kama gabanta. Ke kowa na yar ƙiba idan ya yi aure ya murmure banda ki, rama kike yi ma, cewar Gwaggo Asabe. Ta tsare Rabi da kallo wacce ko minti 5 bata yi da zuwa ba. Gwaggo, ina fa zan yi ƙiba, Allah ya haɗa ni da matsolo. Ban gane ba. Tun ranar da aka kai ni ya kawo min kazar amare ban sake ganin tsokar nama ba. Kuɗin cefane da ƙire ke bayarwa. Gwaggo Asabe ta ce, tab, duk barin kuɗin da ya riƙa miki kafin aure. Salon yaudara ne ya samu na shiga daga ciki, amma wallahi Gwaggo ba wata kulawa. Ba abincin kirki. Ina bakinki kika ƙyale sa? Ranar da yayi magana na mayar masa wallahi mari na yi, ya ɗauko ma na ɗauka ma ido na ɗaya ya faɗi. Gwaggo Asabe ta dafa ƙirji da faɗin mari. Wallahi. Ashe ɗan iska ne kika aura? Rabu ta ce, Yanzu ba na so kowa ya ji me ke faruwa a gidan nan sai su yi mana dariya. Ki bari zan san yadda za a yi. To Gwaggo. Nana na ɗaki tana karatu suna da tasgobi, Aisha ta shigo. Kin mun wayo kina karatu a banki. Nana ta yi dariya ta ce ke ma ki zo mu. Can bara mu dawo, yanzu dai Abba na kiranki. Ya dawo ne tun ɗazu. Shi ne baki sanar da ni ba na zo na masa sannu da zuwa. Aisha ta ba dariya ta ce tuba nake. Mayafinta ta yafa suka nufi falon Abba har ƙasa ta duka ta gaishe shi. Ya amsa da fara'a ya ce kowa ya zo ya min sannu da zuwa banda ke Nana, ko har yanzu kin kasa ɗauka na mahaifinki? Ta yi saurin cewa a'a Abba, wallahi ban san ka dawo ba. Eh Abba, ba ta sani ba tana ɗaki tana karatu. Auto Allah ya ba da sa'a amin. Wata katuwar leda ya jawo gefensa ya mika mata ya ce ga taki tsaraba, ta sa hannu biyu ta karɓa tana masa godiya. Kaya ne iri ɗaya ya siya musu ita da Aisha, nata ma wasu sun fi yawa. Yana tausayin Nana sosai, duka 'yan gidan suna kyautata mata sosai. Yau ta kama Asabar, ranar ɗaurin auren Salma da Muhriz, gidan Hajiya Nuratu maƙil yake da jama'a. Tana ta washe baki, amarya Salma ta sha ado tun 7 na safe, 12 na rana za a ɗaura auren. Muhriz ne ke hawa matattakalar jirgin Emirates ya juya ya kalli bayansa kana ya shige. Shigarsa ba wuya jirgin su ya lula sararin samaniya. Mom Hadiza ke ta faman kiran wayar Muhriz, amsa ɗaya ake bata a kashe. Ya wani kama wayoyi ya kashe, yana can yana shegen bacci ta faɗa a hasale. Wayar Sakina ta shiga kira, Sakina wacce kwata-kwata bata rintsa ba tana ganin kiran ta ki ɗauka. Sanin ba alkhairi ba ne, haushin Mama Hadiza take ji sosai na haɗa Muhriz da auren Salma. Ita kuma wannan sakaryar ba ta ɗauka ba, bara na je gidan na same su. Kai tsaye ɗakinsa ta nufa, ƙofar buɗe ita tarar da ita baya ciki, yana asibiti kenan. Wayar reception, to ku yi haƙuri, na kasa faɗa. Receptions. Wayar reception ta shiga kira. Bugu ɗaya ta ɗauka. Ka kai wa Muhriz waya. Ranke daɗe bai zo asibiti ba yau, amma ya bar saƙo jiya da dare ya ce a baki. Ki ba direba asibitin ya kawo, ta kashe wayar tana mamakin ina ya je ba tare da ta nemi Sakina ba ta koma gida. Motar ta na shiga ta direban asibitin ta rufa mata baya. Cike da ladabi ya fito ya bata takarda da envelope ta karɓa ta shige gida. Sai da ta shiga ɗakin ta cire mayafinta kafin ta buɗe. I'm sorry mama.
Tun tasowa ta ina tafiya ne kan umarni da ra'ayinki, ban taɓa bijirewa duk abin da kike so ba. Amma wannan karan ba na jin zan amincewa auren wata bayan Nana, ki yi haƙuri, ina neman afuwarki sai wata rana. Kanta ta jinjina ta ce, lalle wuyanka ya yi ƙwari Muhriz. Ban haifi yaron da zai bijirewa umarni na ba, duk inda ka je za ka dawo. Ta cillar da takardar, ganin kiran Hajiya Nuratu ya sa gaban ta faɗuwa. Suna yau ne ranar ɗaurin auren, ko shakka babu Muhriz ya gama kunyata ta. Me za ta ce wa mutane bayan ta gama raba katin gayyata har wayar ta tsinke ba ta ɗauka ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mata, ya ne madalla? In kuna jin wata mallaka da ake kiran sama da shi, yau shi ne wanga sama da shi. Magani ne mai matuƙar muhimmanci wanda mahaɗin shi ga mai gida kake samun mahaɗin maganin. Ban bayanin magani balle wata ta ɗauko wani magani wanda ba shi ba ta ɓata mini magani, amma duk mai buƙata ya zo gare ni insha Allah. Wanga shine ake ce ma sama da shi, kuma wannan gaskiya ne in Allah ya duniya dan manzo. Duk wanda ya aikata wanga maganin lalle ya san magani shine ake ce ma sama da shi. Mahaɗi biyu ne kuma aiki sha yanzu magani yanzu. In kana so ka yi aiki da shi da zuciya 100 ma, wanga sai ya yi fa'ida a gare ka insha Allah.
Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 09124271180.